Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Ko da ta isa gidan Anta Habiba, kasuwa suka shiga suka yi sayayya. Washe gari Alhamis bayan ta dawo makaranta suka fara aiki da kek suka fara. Basu gama ba sai dare, sallah kaɗai ke tada su. Ranar har 12n dare suka kai, kafin su kwanta suka kwaɓa donut har sun fara. Allah ya sa su Khalifa da su Zinat suna ta taya su. Washe gari Juma'a Muhibba ta je makaranta, sai dai bata jima ba. Darakta Musa ya bata izinin dawowa saboda aikin da ya bata. Bata dawo ba sai ta biya Sabon Gari ta siyi wasu fararen robobi na zamani wanda za a saka abubuwan a ciki, sai a yi wrapping da foil paper. Sannan Uncle Hafiz ya faɗa mata an yi pepper meat, matar Darakta Musa ta yi, shi ma za a yi wrapping ɗin shi ne. Sai a ranar zai zo da shi. Ranar ne Asma'u kanwar baban Walid ta zo ta taimaka musu, sai dare sannan suka ga meat pie ɗin. Sani shi ma ya zo, sai wajen ƙarfe 10 sannan ya tafi. Sai da ya ci, sannan ya so ya yi guzuri. Anti Habiba ta hana ta ce, abin amana ne, shi yasa ya haƙura, amma ya ce ya zama dole ya je tunda ya ga abin na manya ne. Ranar Asabar da safe tun ƙarfe 8 Muhibba ta tafi makaranta ɗauke da kayan da suka yi. Cikin ofis ɗin Darakta Musa aka shiga da komai, inda ta ga katan-katan ɗin lemo da ruwa babu iyaka, kowa sai jinjina mata yake yana faɗin sun yi ƙoƙari. Tunda malaman sun ɗauka sun cici sun kuma yaba da daɗin snacks ɗin matuƙa. Tuni ma'aikata suka zo gyara hall ɗin, dama akwai kujeru a ciki. MC ne da DJ suka zo da kujeru suka jera komai da inda za a hau kan step wajen magana. Sai daga can gefe kujerun malamai da na iyayen yara, sai kuma daga ɓangaren dama kujerun mai girma shugaban taro wato shugaban makaranta. Tsarin da ya tsaro sai wanda ya gani. Ɗaliban da za su yi debate da sauransu duk wuri ɗaya suka zauna, kowanne uniform ya wanku ya sha guga, abin gwanin ban sha'awa. Makaranta ta yi kalkal ba wani hayaniya. Sa'an ta Khadija su ma duk sun zo da wuri saboda shirye-shirye, ko kafin ƙarfe 10 komai ya kammala, har baƙi sun fara zuwa, iyayen yara da kuma sauran ɗalibai 'yan makaranta kowanne sanye da uniform ɗinsa. Dama tsarin makaranta ne kowa uniform ɗinsa zai saka. Kuma taron sai ƙarfe 11 za a fara. 10 da wani abu sa'an ta Habiba suka zo ita da Abban Walid da Asma'u da Walid da Siyama. Lokacin mun koma gidan Anti Jidda da ita domin mu shirya sai mu dawo. Ko da muka dawo motoci sun cika harabar makarantar, sannan hall ɗin ya cika ba masaka tsinke. Kaf iyalan Darakta Musa da 'ya'yansa sun halatta, shi ma yaransa guda biyu suna makarantar a sashen JSS. Muhibba atamfa ta saka ɗinkin doguwar riga mai ja a jikinta, sai ta sanya mayafinta shi ma ja ta ɗora a kanta. Sannan ƙafarta cikin takalmi ja mai sauƙaƙƙen tudu, can kusa da Abban Walid ta hango Sani na ɗaga mata hannu alamun jinjina, ta washe baki. Daɗi ya kama ta, ita ma ta ɗaga masa hannu. Fararen haƙoranta suka bayyana, su ma sa'an ta Habiba ɗaga masa hannu ta yi domin ta hango su. Tsawon Hafiz ke ajiye wa kowa abin da zai taɓa a gabansa, ɓangaren iyayen yara kenan. Robar snacks ce sai robar nama da ruwa da kuma lemu. Su Muhibba kuma suna can suna shirya waɗanda za su fara quiz tunda shine na farko, amma har aka fara gudanar da quiz ɗin babban bako bai iso ba. Darakta Musa duk ya damu sai faman duba agogo yake yi, yana kuma faman kara waya a kunne. An gama quiz ɗin, 'yan senior section su ne suka cinye NJSS. Sai aka fara games kamar na gudun kwai da yake saman step ɗin akwai fili, gudun buhu da dai sauransu, nan ma aka gama. An fara debate, wani matashi kyakkyawa da matarsa fara mai kyau da 'yarsu suka shigo hall ɗin. Da hanzari Darakta Musa da Uncle James suka taro su, abin mamaki har zuwa high table na babban bako suka zauna, sai faman murmushi suke yi. Daga gani abin yana bala'in ƙayatar da su. Adda Sadiya da ke kallon debate ɗin yara farin ciki ya kama ta, ta taɓo Mujahid tana faɗin, "Sweetie, na so Hamma na wajen nan domin ya ga aikinsa, gaskiya students ɗin makarantarsa they are very perfect and brilliant." Mujahid shi ma na bawa idansa abinci ya ce, "Ai Saifuddin Academy ba daga nan ba, sosai malaman suke da jajircewa, kin san yayan naki wajen boko ba wasa ba. Ki duba ai ko malaman they are perfect kuma kalle su ɗaya bayan ɗaya sun san abin da suke yi. Saifuddin ai ba zai yi aiki da wanda ba shi da ƙwarewa ba, kuma Musa gaskiya mai amana ne jajirtacce, da taimakonsa makarantar ta samu wannan ci gaban."
Adda Sadiya ta ce, "Haba Hamma mana, waya ayo?" Mujahid ya ce, "Zai zo ai, Ummi ta kira shi ta masa magana, da ita na haɗa shi domin na san ita kaɗai ce za ta tankwara shi. Muna hanya kafin mu shigo ya faɗa min zai shigo kafin a tashi." Da haka suka yi shiru suka ci gaba da kallon abin da ke gudana. An gama debate ɗin, ihu da tafi ya karaɗe hall ɗin. Su Khalifa ne suka cinye debate ɗin sosai, yaron ya burge kowa. Hatta da Sadiya da Mujahid kuwa, Sadiya sai ta taso har kan step ɗin ta riƙe hannun Khalifa tana tambayarsa sunansa, ya ce mata Muhammad Khalifa Bamalli. Kansa ta shafa sannan ta ɗauko sababbin kuɗi 'yan dubu-dubu ta bashi 5000. Hall ɗin ya ɗauki ihu, Uncle James ne ya karɓi abin magana bayan Adda Sadiya ta koma wajen zamanta. Ya gabatar da Mr. and Mrs. Mujahid Abdulsalam Dala, aboki kuma amini ɗan uwa ga mai wannan makarantar. Sannan ita matar Miss Sadiya Salahuddin Lere ƙanwa take shaƙiƙiya ga mai wannan makarantar. Sai kallo ya koma kansu, kowa sai jinjina kai yake yi saboda hango kyawu da ilimi da nasaba da kuɗi da jin daɗi a wajensu. A ran Muhibba tana faɗin, "Tab, shi mai makarantar ya za a gan shi kenan?" Daga debate sai aka fara drama, ita kam an sha dariya matuƙa, drama ɗin ta ƙayatar, an yi na Turanci an yi na Hausa. Yaran sun yi matuƙar ƙoƙari, suka gama ana tafi da sowa da kuma jinjina, lokacin har ƙarfe 12 ta wuce shugaban makaranta bai iso ba. Kuma ana fatan shi ne zai miƙa kyaututtuka ga ɗalibai da kuma malaman da za a karrama. Ganin bai iso ba sai Mujahid ya wakilce shi aka fara kira NSS3, ya yi musu jinjina sannan aka kira sunayen prefect ɗaya bayan ɗaya. Yana miƙa musu kyaututtuka, sannan aka fara kiran NJSS3 masu ƙoƙarin ajin aka ba su kyauta. Sai primary section su ma an ba wa prefect kyauta, sai kuma masu himma a cikin ɗalibai aka kuma kira waɗanda suka ci quiz aka ba su, sannan aka karrama sauran. Masu debate ma an ba su. Khalifa ya ƙara samun kyauta ta haziƙin ɗalibi. Muhibba da sa'an ta Habiba baki ya ƙi rufuwa har Walid ya sami kyautar best subject a mathematics. Gaba ɗaya suka miƙa kyaututtukan ga yara, sannan aka zo kan malamai sai aka kira Sadiya a matsayin wacce za ta miƙa tambarin girmamawa ga haziƙan malamai. Darakta Musa aka fara kira aka karrama shi a matsayinsa na shugaban makaranta mai adalci, sai Uncle James, sai kuma a primary section aka kira head teacher ita ma aka karrama ta. Daga ita sai Uncle Hafiz aka kira, Aiko ya ci karramawa domin yana da ƙoƙarin taimakawa ɗalibai. Ya fito ya karɓi kyautarsa, babu tsammani Muhibba ta ji an kira primary 4 teacher Muhibba Bello mai rago, sai tafi ya tashi. Kunya ta kama Muhibba, Sani sai ɗago mata hannu yake yana washe mata baki, ta miƙe tana harɗewa ta isa ga step ɗin. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa da suka haɗa ido da Sadiya, hannu ta bata suka yi musabaha sannan ta bata award ɗin, ta karɓa aka fara ɗaukan su hotuna. Daman akwai masu hoto har da 'yan jarida sun zo wajen, Darakta Musa ne ya gayyace su. Da za ta tafi sai da suka ƙara kallon juna ita da Sadiya suka yi wa juna murmushi. Sannan ta je ta zauna, suka titi da Usaina kamar za su yi bindiga saboda baƙin ciki. Suna ganin Uncle Hafiz ya ɗaga mata babban yatsansa yana faɗin congratulations, ta amsa cikin murmushi, dama tana kusa da Aunty Jidda ne. An ci gaba da kiran sauran malaman an karrama su har da sa Aunty Jidda a matsayin best teacher a section ɗinsu kamar yadda ita ma Muhibba ta karɓa. Bayan Aunty Jidda ta dawo daga karɓo nata ne, Muhibba ta ji mararta ta ɗaure, sai ta ji kamar abu na zubo mata. Ta karkata ta yi wa Anti Jidda raɗa da faɗin, "Anti, ina ga kamar period ya shammace ni zai kunyata ni a cikin jama'a." Anti Jidda ta zaro ido tana faɗin, "Subhanallah, kuma baki zo da shiri ba ko?" Muhibba ta ce, "Ai ban ma kai date ɗina ba, shammata ta kawai yayi." Anti Jidda ta miƙa mata key ɗin gidanta tana faɗin, "Maza maza ki je gidana ki shiga bedroom, a cikin durowar madubi akwai dukkan abin da zaki buƙata." Da murna Muhibba ta karɓa, sai dai tana miƙewa sakatariyar Darakta Musa ta ce ta koma ta zauna, darakta zai yi jawabi, akan dole ta koma ta zauna. Aka kira Darakta Musa a matsayin shugaban makaranta, ya fito ya yi godiya ga Allah sannan ya gode wa malamai da ke tare da shi domin ya ci da taimakon su ne suka cimma nasara, sannan ya yi addu'ar fatan alkhairi ga iyayen yara da gudunmawarsu ga ɗalibai, domin da babu su yaran ba za su samu abin da suke so ba. Daga ƙarshe ya yi bayani akan ci gaban makaranta kafin ya rufe maganarsa da jinjina da addu'ar fatan alkhairi ga wanda ya buɗe wannan makaranta, wato Dr. Saifuddin Karar Salahuddin Lere, kwamishinan ilimi na wannan jihar ta Kaduna. Lokacin da ya faɗi sunansa, hankalinta baya wajen, ya tafi ga son ganin ta je ta gyara jikinta, shi yasa bata ji ba, ta dai ga hall ya kaure da hayaniya da tafi, sannan ta ji Anti Jidda na faɗin, "Ikon Allah, dama shine mai wannan makarantar, na san sunan a baki ban dai taɓa ganin sa ba." Sai hayaniya ake yi da tashin maganganu, kowa mamaki ya kama shi domin babu wanda ya taɓa sani a iyayen yara, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi, ana daman shine mai makarantar, ba a san shi a fuska ba, sai dai ana jin sunansa a gidan rediyo da kuma kafar sada zumunta.
Ana wannan hayaniyar ne na sulale na fice. Ina fita bakin gate daidai shigowar wata mota sabuwa 4MATIC baka ta sha tinted, ta zo ta shiga cikin makarantar da gudu, sai da na matsa daga gefe. Har suka shiga makaranta ina bin su da kallo. A gabana wasu samudawa baƙaƙe masu baƙin kaya da glass suka sako lokaci ɗaya suna buɗe bayan motar. Baki na taɓe ina ji da kaina, Napep na hau saboda na yi sauri, duk da zan iya zuwa a ƙasa tunda gidan babu nisa, amma gani nake idan na tsaya tafiya al'amarin zai lalace. Cikin lokaci na kai ɗan madaidaicin gidan, na buɗe gidan. Da yake mijin Attijidda ma'aikacin hukumar INEC ne. To sai Wike nake samu ya zo mata. Wannan satin kamar bai zo ba ne, ai kuwa tana shiga ban ɗaki ta fara dubawa, ta tabbatar da cewa period ɗin ne ya zo. Inda Allah ya taimake ta ma, ta ga komai a ciki kamar yadda Anti Jiddan ta faɗa mata. Allah ya tarfa wa garinta nono, jikinta bai ɓaci ba. Hakanan da nan ta gyara jikin nata ta fito. Ta fito kenan tana kulle gidan, wayar da ke cikin aljihun rigarta ta fara kuka, ta rufe gidan sannan ta fito da wayar. Anti Jidda ta gani tana ɗauka, bata jira ta fara magana ba, ƙasa ƙasa ta ji tana faɗin, "Kina ina ne?" Muhibba ta ce, "Yanzu na fito zan ƙaraso." Anti Jidda ta ce, "To ki hanzarta domin kina fita sai ga mai makarantar ya zo. Wallahi kin gan shi kuwa, very young and handsome, idan aka ce miki shike da wannan makarantar sai kin ƙaryata." Muhibba ta ce, "Dan Allah fa, to gani nan zuwa." Daga haka ta katse wayar, daga nan ta fito bakin titi ta yi ƙoƙarin samun abin hawa, ganin zai mata wahala yasa ta taka da ƙafarta har makarantar. Tafiyar minti 20 ce sai ga ta ta iso. Da yake an ɗauko security saboda tsaro suna bakin hall ɗin, sai ta nuna ID card ɗinta na aiki sannan suka bari ta shiga. Ni dai wata murya na ji, muryan da ko a cikin mafarki na ji ta sai na gane ta, ko mutuwa na na dawo zan iya shaida wannan murya. Sai dai ita wannan muryar bayani take yi cikin wani irin turanci mai tsada da aji. Jikina sai kawai yayi sanyi, na kasa ƙarasawa cikin hall ɗin, na tsaya cak kamar an dasa ni. Kafin na ɗago idanuwa na, na sauke su akan wanda ke can saman step ɗin yana magana. Dishi-dishi na fara ganin sa, sai dai ina iya hango yanayin tsawonsa da kuma samudawan da ke gefe da gefensa suna zara idanu. Idanuwa na na ƙara murzawa, na ƙara murza su sosai, sai na fara ganin komai tas kamar wacce ta tashi daga makanta. Gabana ya yanke ya wani faɗi, na zaro ido, hannu dafa da ƙirjina ina kallon Saifuddin da ke magana cikin harshen Turanci, yana sanye da American suit mai ruwan fari da baƙi. Ya matse wuyansa necktie baƙi, rigar ciki kuma fara ce, yayi zanzaro kamar domin shi aka yi kayan, kafarsa sanye da rufaffen takalmi, kansa ya sha gyara, sumar nan tasa sai kyalle take. Yana tsaye kyam ya rankwafa wajen abin magana, yana fitar da bayani ɗaya bayan ɗaya cikin rantsatsen turancinsa. Muhibba take ta ji kanta ya sara, wa take gani haka? Shi ne fa a gabana, sai na fara takawa cikin hall ɗin. Hannuna ɗaya dafa da ƙirjina, ɗayan kuma ina nuna Saifuddin, bakina na ƙoƙarin motsi na kasa magana, ban sanya aka yi na ganna a gabansa ba. Ni dai kawai na ganna a gabansa ne ina nuna shi da hannu, bakina da zuciyata na rawa. Sai a lokacin Saifuddin ya ganni, sauran mutane kuwa kallo ya koma kaina. Sa'an ta Habiba kuwa tsananin mamaki ya hana su wani motsi. Muhibba ta kalli Saifuddin ta ƙara kallonsa, shi kuma ya dakata bai ɗago ya kalle ta ba, sai ya kalli kafafunta. Kafin ya ɗago kan fuskarta daidai lokacin ta kira sunansa cikin wani irin amo. Da sauri ya ɗago ya kalle ni, sai manyan idanuwansa suka shige cikin na Muhibba, nan take gabansa ya yanke ya faɗi. Wani abu ya bi jikinsa. A karo na farko da ya taɓa haɗuwa da macen da ya kalle ta sau ɗaya ya ji yanayinsa ya sauya, ya ji bugawar zuciyarsa na ƙara gudu da sauri da sauri. Kallonta yake yi da dukkan zuciyarsa da tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa, lokaci ɗaya kuma zuciyarsa na ci gaba da duka. Sannan gefe ɗaya kuma gudunta ya ƙaru. Tamkar wanda ya yi wasan tsere, tun da yake duk gwagwarmayar da ya da mata kala-kala bai taɓa haɗuwa da macen da ya ji yanayin da ya ji ba sai akan Muhibba. Shi yasa ya kasa ɗauke idonsa daga kallonta, so yake ya tabbatar da abin da yake ji a kanta, sannan kiran sunansa da ta yi shine ya fi jan hankalinsa. Wanda ya sa ya tsaya cak yana kallonta, lokaci ɗaya kuma yana kallon ikon Allah. Ita kuwa Muhibba hannunta take sawa tana faman nuna shi, faɗi take Saifuddin, sai ta faɗa kusan sau uku tana kuma ƙara sawa gab da shi. Tim da ke bayansa ya yi saurin shan gabanta ya tare ta. Saifuddin ya saka hannu ya ture shi gefe yana ci gaba da kallon Muhibba cikin tsananin mamakinta. Ni kuma kawai kuka ne ya ƙwace min, na fashe da kuka, na juya ina lalubar Anti Habiba. Aiko na hange ta ta miƙe tsaye ita da Sani, jiki na rawa, gaba ɗaya al'ummar da ke wajen Muhibba suke kallo cikin mamakinta. Mujahid da Sadiya sun kalli juna ya fi sau biyar, an rasa mai magana a tsakaninsu. Da ƙarfi Muhibba ta buɗe muryarta da faɗin, Anti Habiba, kuna da gani ko ga Saifuddin nan a gaban ku.
Kun yarda cewa mutum ne ba aljani ba ne ko? Wallahi shine Saifuddin ɗina, shine wallahi. Haka nake ta faɗa da ƙarfi, lokaci ɗaya ina kuka, kafin kawai na ƙarasa gaban Saifuddin, fuskarsa na fara shafawa. Ina tattaɓa jikinsa kamar wata zarariya, faɗi nake yi, shine wallahi Saifuddin ne, ni daman na sani wata rana zan sake haɗuwa da kai, na kuma san cewa kai mutum ne cikakke kamar yadda nake mutum bil'adama. Sai inna suna ta ce min wai na yi gamo ne, ban yarda ba. Ni na san cewa za ka dawo gare ni, don Allah ina ka shiga, ina ka tafi ka ɗauki lokaci baka zo gare ni ba. Na yi kukan kewarka ban san iyaka ba. Kawai sai na faɗa jikinsa na rungume shi ina sakin wani irin kuka mai cin rai. Sai gaba ɗaya hall ɗin aka miƙe, ba ga malaman ba, ba ga ɗaliban ba, har da iyayen yara. Cikin mamaki da al'ajabi kowa yake. Masu wayoyi kuwa suna ta ɗaukar hoto tare da 'yan jaridun da ke wajen. Anti Habiba duka ta ruɗe. Jikinta sai rawa yake yi, ita da Sani suka kalli juna sun kasa magana. Abban Walid ne ya kalli matarsa yana faɗin, "Maman Siyama, ki je ki kama Muhibba, wani abu na shirin faruwa." Kamar an dasa ta ta kasa motsi. Sunan da Muhibba take kira ai ba bako ba ne a wajen su. Saifuddin take ambato, su dai sun san Saifuddin ɗin da Muhibba take gani ba mutum ba ne. Sani ne ya fara tafiya. Hakan ya sa ita ma ta samu ƙwarin gwiwar bin bayansa. Sadiya ta riƙe Mujahid tana faɗin, "Hamma, me ke faruwa ne?" Shi ma Mujahid ɗin a lokacin baya iya gane komai. Ya ma kasa magana, bai ce mata komai ba. Shi ma yana tsaye ya bi sahun masu kallon abin da ke faruwa cikin al'ajabi da mamaki mai girma. Saifuddin da mamaki da tsoro suka sandarar da shi. Sannan uwa uba kalaman wannan yarinyar da ke nuna ta san shi, to a ina ta san shi, shi da bai taba ganin ta ba sai a yau, tana wasu maganganu wanda bai gane musu ba. Komai nasa ya tsaya cak a lokacin da ta rungume shi, gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Wani irin yanayi ne ke ratsa shi tun daga kafarsa har zuwa tsakiyar kansa. Yanayi ne wanda bai taba tsintar kansa a ciki ido biyu ba, sai dai a cikin mafarki. Bayan Janet babu macen da ta taba haɗa jiki da shi. A wancan lokacin bai ji komai game da yunkurin Janet ba, sai dai a wannan karan haɗuwar ta sha bamban, domin wani irin yam kawai yake ji. Nema yake ya faɗi saboda jiri ne yake ɗibansa, sai dai kamar wancan lokacin wannan karan ma ya sake faruwa, domin cikin wannan yanayin ya ji wani irin azababban zafi ya gauraye ilahirin jikinsa kamar ana hura masa wuta a fatarsa. Yanayin da yake jinsa idan ya raɓi wata mace, zafin da ya sa ya kasa control ɗin kansa. A lokacin da bai san sanda ya tattara duka ƙarfinsa ba, ya riƙe Muhibba ya ɓamɓare ta daga jikinsa, ya yi wani irin ture ta da ƙarfi, sai da ta yi baya ta faɗa a ƙasa, ƙugunta ya daki ƙasa. Ta saki wani irin ihun da sa'an ta Habiba suka ji shi har cikin kansu. Da gudu suka ƙarasa gare ta, Sani ya yi azamar riƙo ta cikin wani irin yanayi, Anti Habiba ta durƙushe gaban Muhibba ta fashe da kuka. Ganin haka ya sa Abban Walid da Asma'u su ma suka baro wajen zaman su suka ƙarasa ga Muhibba. Su Siyama da ke cikin ɗalibai ganin antinsu da mominsu na kuka ya sa suka nufe su. Siyama sarkin kuka sai hawaye, Walid ne da Khalifa suka yi jugum-jugum jikinsu yayi sanyi. Sadiya ta dafe ‘yarta ne har da ke hannunta, jikinta na rawa tace, "Sweetie, ka dakatar da Hamma kada ya illata ‘yar mutane." Yana jin ta amma shi ma a lokacin bai da wata mafita, sai dai yana kallon yanayin Saifuddin da ya tsaya yana huci cikin wata irin murya ya ce, "Who are you? Wane ne ya turo ki? Wa ya turo ki ki ɓata min suna? Ni ban taɓa sanin ki ba." Maganar tana amsa kowa saboda yana gaban mic ne. Hall ɗin ya amsu da maganarsa. Ballantana da wajen yayi shiru, kowa yana kallon abin da ke faruwa cikin mamaki. Muhibba duk da azabar da ke damunta a kafarta bai sa ta kula da wannan ba. Rinninnin idanuwanta ta ɗago tana kallon Saifuddin wanda yake kallonta cikin yanayin da bata gane ko na menene ba. Cikin raunin murya ta nuna kanta ta ce, "Baka taɓa sani na ba fa kace Saifuddin." Kai tsaye ya ce, "Ƙwarai kuwa ban san ki ba," ya faɗa cikin wani irin zati da haiba, sai kwarjininsa ya fito. Muhibba ta ruɗe tunaninta ta yadda abokinta Saifuddin zai ce wai bai santa ba. Kanta ta ƙara nunawa tana faɗin, "Ni ce fa Muhibba, Muhibban ka ce fa Saif." Kallanta yayi na wani lokaci kafin kawai ya kaɗa kai yana faɗin, "Stay away from me, I don't know you." Daga haka ya taso daga wajen, Tim da Bama suka rufa masa baya. Sani da ransa ya gama ɓaci ya sha gabansa cikin ɓacin rai ya ce, "Ashe kai baka san darajar ɗan adam ba, ko ma me ta yi maka ya kamata ka yi mata irin wannan tozarcin a cikin mutane?" Saifuddin sai ya kasa magana kawai, ya tsaya yana kallon Sani. Bama da Tim suka sha gaban Sani suka saka hannu suna tura shi baya, amma bakinsa bai yi shiru ba, faɗi yake, "Na san ko baka haihu ba ai kana da ƙanne mata. Insha Allahu yadda ka ci zarafin tawa kanwar kai ma sai wani ya tozarta taka kanwar." Sai wajen yayi shiru.
Tim ya ɗaga hannu zai naushi Sani, Mujahid ya ƙaraso wajen ya hana shi. Saifuddin kuma duk da kalaman Sani sun dake shi bai tsaya ba, tafiya ya fara yi cikin sassarfa, ya fice daga hall ɗin. Tim da Bama suka rufa masa baya, yana fita waje ya kaure da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Darakta Musa ya bi bayan Saifuddin da sauri, shi kuma Uncle James wajen su Muhibba ya tsaya, shi da Sadiya da ke kuka. Tun maganar Sani jikinta ya soma rawa, me yasa hammanta zai yi haka? In har bata san shi ba, ai ba za ta ce ta san shi ba. Gaban Muhibba da ke kuka ta durƙusa faɗi take yi, ki yi haƙuri baiwar Allah. Sai kuma ta koma tana kallon Sani da ke faɗin, Muhibba tashi mu je gida, kin ga kin zama abin kallo a nan wajen. Sadiya ta haɗa hannayenta tana faɗin, don Allah ku yi haƙuri ku yafe wa hammana. Sai a lokacin ne suka ɗago suka kalle ta, sai da ta yi magana suka ga kamar su. Sannan ai ɗazuma an gabatar da ita a matsayin ƙanwar mai makarantar. Anti Habiba ce kawai ta ce babu komai, banda Sani da ya wani haɗin rai, Mujahid kuma da Abban Walid suka yi musabaha yana ba shi haƙuri kan abin da ya faru. Abban Walid ya ce babu komai, komai ya wuce. Da ƙyar Sani ya ɗaga Muhibba tana ɗingishi sai kuka take yi. Uncle Hafiz da Anti Jidda suna wajen amma sun kasa magana domin abin ne ya ba su mamaki. Kafin ka ce mai taro ya tashi, tuni mutane sun fara fita, waje ya hautsi ne. Muhibba faɗi take, Sani da gaske nake Saifuddin na gani, wallahi ba aljani ba ne mutum ne, na rasa me yasa ya ce bai san ni ba. Sani ya daka mata tsawa yana faɗin, ba shi ba ne, an ce miki ba shi ba ne, kada ki ƙara magana a nan wajen. Sai Muhibba ta ƙara sakin kuka. Hawayenta haka suke faman zuba, sa Anti Khadija har suna leƙe saboda su ga komai da ke faruwa. Ransu yayi fari tas, suna ta dariya suna faɗin, ta ga mai kyau da kuɗi za ta ce ta san shi, ai maganinta kenan. Sannan sun ɗauki duk abin da ya faru a waya, sun kuma yi alƙawarin za su baza shi a duniya. Har harabar makarantar Sadiya da Mujahid suka rako Muhibba da Sani da ke riƙe da ita. Anti Jidda ta bawa Anti Habiba jakar Muhibba da award ɗinta, 'yan jarida ba su samu magana da Saifuddin ba. Sai suka dawo jin ta bakin Muhibban, nan ma babu dama, domin Sani ne ya riƙa yi musu ihu, haka dole suka ja da baya, ta riƙe hannun Muhibba tana faɗin, don Allah ki yafe wa Hammana kin ji? Muhibba ta kalle ta amma ta kasa magana. Anti Habiba ta ce, babu komai. Mujahid ya karɓi lambar Abban Walid kafin a saka Muhibba a motarsa, suka fice daga harabar makarantar, su ma ba su tsaya ba, suka nufi tasu motar, ransu babu daɗi su ma suka fice. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade